Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Amatul Aziz kashi na biyu na marubuciya Maman Nurul Huda wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Mama ce zaune a gaban murhu da ke ƙofar ɗakin ta tana tuka tuwo. Tana ganin ta ta ajiye muciyar ta zuba mata ido sai duk Amatu ta tsargo dan ba hijabi jikinta amma bata kula ta ba. Wata irin dariya mama take ci da ita ce, ai dai mu gani aikin banza, masu lafiyar ma ba su iya neman ilimi ba sai marasa lafiya, ragowar ciwo. Bata kula mama ba ta shanya rigar soja a igiya. Daidai na Ummi ta fito da murmushi a fuskarta ta ce, Amatu har kin dawo? To ya makaranta? Lafiya lau Ummi, ya gida? Ai na yi tunanin ma ba zan same ki a gida ba, kina gun walimar Aisha. Ummi ta ce na ji amma ban jima ba na da dan in dafa miki wani maganin da malam ya ba da zaki sha da lemon tsami sai zuma, zai fidda miki kakin da ke ciki a kirjinki ki samu sauƙi. Ta ce to Ummi, Allah ya sa mu dace. Ummi ta kalli rigar da ke igiyar shanya ta kalla Amatu ta ce ya haka, ina hijabin wannan kuma rigar ta waye? Amatu ta ce ɗazu ne tariya addabe ni sai ni a jikin shi bisa kuskure ya taɓa wani soja, shine ya cire ya bani ya ce sai na wanke mashi, shine na wanke. A take fuskar Ummi ta sauya don tana matuƙar tausayin yar tata. Ta san irin wahalar da Amatu ke sha in sanyi ya kama. Dariya mama ta ce ke Faiza ina kike? To fito ki ji wata sabuwar bariki. An je an biyo maza da sunan karatu har rigar namiji aka kawo aka wanke da sunan wai an yi amai. Faiza da ke kallo a falo ta fito, kallo ɗaya za ka yi mata ka gano ba ta da kunya kuma fitsararriya ce. Faiza da mama sun tsani Amatu. A cewar mama ba za ta taɓa son yar kishiya ba. Haka ta rini 'ya'yanta biyar da ƙiyayya Amatu. Ita ko Faiza tsanar ce mata waya kan Amatu ta fi ta samun samari kuma ana zuwa neman aurenta, ita kuma tunda take babu wanda ya taba zuwa neman aurenta. Shi yasa suka tashi sai ganin Amatu bata yi aure ba. Amma hakan ya gagara bayan ta rasa Ahmad sai ga ta Umar. Ya fi so yanzu ƙoƙarin shi ne kar a yi auren. Da ya rage sauran sati 3 suke so a rubuce shi. Dan ba zai yiwu ita tana da shekara 27 ba ta yi aure ba. Kanwar bayan ta ya 21 ta riga ta. Ai asarar ta yi yawa, ba karatu ba aure kenan. Cike da raini Faiza ta ce ai muna nan mama, asirin karuwan gidan nan zai tono mu ga ƙarshen su. Ai sai an yi auren mu. In banda kaddara bakar baya ce fa ita duk mazajen da suka zo neman auren ta mutuwa suke yi tun kan a kai ga ɗaura auren, ana cutar da bayan Allah. Mama ce ta ce mugun cuta ma tana wasa da rayukan 'yan adam, Allah da ya raba mu da azzalumai. Kuma fa ba iya haka aka tsaya ba har da lunguna, kuma uwar ta yi muƙi da yake ana rago mata kulle a ɗaki a ci. Allah ya raba mu da rashin kamun kai. Ummi ko tari ba ta ba sai ma watsi da ta da su ta bawa banza ajiyar su. Ta ma fi damuwa da yanayin Amatu dan ta lura kamar ta yi kuka sai dai bata ce komai ba. Ta ce ya za mu yi ga amai ya ɓata miki jiki, ga shi yamma ta yi lokacin wankan ki ya wuce. In kika yi yanzu sanyi zai kama ki. Ta ce Ummi dole ne fa ne wankan nan dan ni ma kyankyamin jikina nake. Ga ciwon jiki. To ya zan yi Ummi? Ummi ce ta ce to bari a juye miki ruwan ki sai ki sallah ki ci abinci ki kwanta. Mama ta ce ai dole wanka ya zama dole, ba dole ba jiki ya ta ciwo an wuna ana abu ɗaya. Amatu bata ma kalle su ba bare Ummi. Ummi ta juye mata ruwan wanka ta kai mata ban ɗaki. Ko rufi babu tana shiga Ummi ta dawo ta shiga ɗakinta sai ga ta ta fito da bargo mai kauri. Aiko tana gamawa sanyi ya rufe ta hakoranta wani karkarwa suke. A tsorace Ummi da ta jiyo tana kiranta ta yi ban ɗakin, aiko ta tarar ko tsayuwar keke ba ta iyawa. Sai rawar jiki da mugun sauri ta lulluɓe ta ta taimaka mata. Ta fito suka yi ɗaki. A gado ta kwantar da ita ta rufe ta har ka tana da sanin barinta ta yi wanka. Tana da na sanin barinta da ta yi wanka na hankalinta ya mugun tashi gashi ya haɗu da dukan da ta sha. Ummi ce ta fito ta ɗau abincinta. A gurguje ta zuba gawayi sannan ta zuba garwashi ta kai ɗakin ta ajiye ko ɗakin zai yi ɗumi. Ganin kamar za ta iya rasa ‘yarta ya sa ta ɗau wayar ta danna wa ta Umar kira. Ai kamar jira yake ya ɗauka. Kuka ta fashe mashi da shi ta ce dakta ka zo don girman Allah jikin Amatu ya motsa. Wanka ta yi yanzu sanyi ya kama ta, please ka zo.
Tana faɗin hakan ta yanke, ta je ta ɗauki kwamfo ta saka a hannu, cikin bargon ta fara goga mata. An ɗau kusan minti 30 sai ga ta Umar ya shigo da sallama. Ummi ce ta fita falo da a ruɗe ta ce, shigo, ga ta tana kwance, ka taimake ni, bana son in rasa 'yata. Ƙarasawa ya a yanayin da ya ganta sai ya ga asibiti shine mafita. Bai san ma babu kaya a jikinta ba, kawai yayi bargon da niyyar ya ɗauke ta. Wani rintsi ido ya ganin ai babu kaya a jikinta, gashi Ummi ta fita da alamun a ruɗe take dan ta ki nutsuwa. Sake kallon ta sai dai inda ya sokar da kansa kasawa yayi. Ashe yarinyar da yake ganin ta kullum cikin hijabi ƙarshe ce. Allah ya sa mallakinsa ce. Da sauri ya mai da bargon ya rufe ta, ya tsaya yana tunane-tunane. Ummi ce ta shigo, abu na biye da ita, shi ma gigice ya dubi Ummi ya ce, akan me za ta yi wanka a irin wannan lokacin? Cikin rudewa Ummi ta ce, amai ne a jikinta shi yasa na barta ko dan ta yi sallah a tsaftace, ashe dai wahalar da za ta shiga ba kaɗan ba ne. Abin da ya karasa ya kama hannunta ya ce, Amatul Aziz. Kawai ta iya cewa Dr. Umar ya ce, kawai a kai ta asibiti, ki shirya ta Ummi, kuma a fitar da wannan wutar. Na sha faɗa miki Ummi, wannan wutar ba ta magani, ciwon kai za ta saka mata. Ummi ce ta ruɗe ta buɗe sif ɗinta ta ciro doguwar riga. Hannunta sai rawa yake. Abu ya fita ya ce, ina zuwa, ku jira ni. Fita ya Ummi ta kama hannun Amatu. Ta ki ta buga komai, hannunta sai rawa yake. Ya karasa ya ce, Ummi, bari in saka mata rigar. Ummi ta miƙe don ta mamance babu komai jikin Amatu. Fita ta domin zuwa sauke girkinta da ke wuta. Yana kama hannunta ya ji yanda ya ɗau zafi, saboda yanda gabaki ɗaya zazzaɓin ya rufe jikinta. Haka ya rintsa ido ya mayar mata da rigar, yana raɗa mata a kunne, kada ki manta da ni. Motsawa ta ya firgice kamar tana jin sa, sai kuma ta koma ta lafi. Yana jiyo hayaniyar mama da abba akan yana mata faɗa, ta yi buris bata duba a mata bayan ta ga ana ta kai kawo. Buɗe bakinta sai ta ce, ai da gajiya malam, ita da laruranta baya karewa, in ban shiga yau ba ai gobe zan shiga, tunda ba lafiya zan bata ba. Me na daga hankali, ya guda ɗaya tak kamar maita, kuma tunda aka haife ta ba huta ba. To dai dan fita haƙi ya sanar da iyayen yarinyar. Nan rabin mutum za a basa, a sanar dai da iyayensa, rabin mutum za a bashi, kar a yi rufa-rufa, a ninke su bai-bai. Takaicin halinta ya rasa mai Amatu ta tare mata a rayuwa da take mata irin wannan zanar. Abin yayi yawa. Ya ce, ke sai ki je ki faɗa musu. Yana faɗin hakan ya gaba ta raka shi da harara, a ranta tana ji da ma Amatun ta mutu kowa ma ya huta. Ta ce, ai zuwa ya zama wajibi. Fitowa da ta yi da ita Ummi ta bi bayan shi. Mama ta ce, malam, a gaban ka ake wannan badalar, ba fa muharramin ta ba ne, ya wani ɗauko ta kamar leda. Bai kula ta bai bi bayan su asibiti ya da ita Sirat. Ummi na bayan mota, Abba na gaba, sai sumbatu take kamar mahaukaciya yana tuƙi. Sai ya dan juya a kalle ta ya ce, Ummi, za fa ta samu lafiya, sanyi ne ya mata yawa fa, please kwantar da hankalinki. Ummi ce ta ce, ka daina faɗin haka, ai ban ce komai ba, me zan ce da Allah? Ai ana son komai ya samu bawa ya kasance mai tawakkali, ni dai ina godiya. Sai kuma ta fashe da kuka. Da suka karasa asibitin, kulawa sosai aka bata, aka yi mata allurai, Tinubu ya fara a sauko mata. Da ta Umar na tare da su a wajen ƙarfe 10 bai tafi ba, shi ya kawo musu abin buƙata. Ummi ce ta kalle shi bayan ya duba inda drip ɗin ke tafiya, ta ce, ɗan nan ka tafi, dare ya yi fa. To umma, dan girman Allah Ummi, ki kwantar da hankalinki, za ta samu lafiya insha Allah. Da haka suka yi wa juna sallama. Tuki yake a gajiye, kuma gefe ɗaya zuciyarsa na cikin damuwa, ya rasa ya zai yi da ciwon nata. But insha Allah da sun yi aure da yarda Allah zai fitar da ita waje, lokacin tana matsayin matar shi. Hani yayi a babban gidansu, wanda a kallo ɗaya za ka yi mishi kasan kuɗi ya zauna. Darta Umar da ne ga tsohon ambasada, mahaifinsa ya rasu ya bar mishi dukiya mai tarin yawa. A hankali ya buɗe ƙofar falon. A dole ya kar momi ta ji ya rufe ƙofar kamar tsohon barawo ya juyo. Ya juyo kenan da niyyar yin ɓangaren shi, ya ji ta ce, ba mu haka da kai ba Faruk. Shafa kai ya ce, kai momi, baki yi bacci ba? Bacci kuma? Na taɓa bacci baka da ba? Ai sai ka faɗa ka ce dare za ka yi ko? Ya ƙarasa ya zauna ya ce, ya haƙuri. Wallahi a mace ce ba lafiya, sanyi ya kama ta shine muka tafi asibiti.
Dining da suka yi, ta ce, "To ya jikin nata? Allah da ya yi mata wannan larurar. Yarinyar da abin tausayi ce, Allah ya bata lafiya." Ya amsa da amin, sannan ya ɗau cokali ya fara cin abincin. Tunda ya bar mall ɗin ran shi a ɓace, ko Hadiza ma bai tsaya kula ta bai sauke ta a ƙofar gidansu dan ta ishe shi da bidiyo. Ko damuwa ba ta ba, ta shige hannu riƙe da waya. Shi ko Barak ya direct sai ya ji duk ran shi a ɓace. Gashi gobe zai tafi Lagos, ba zai dawo ba sai satin bikin shi. Kiran da ya shigo wayarsa ya ɗauka yana ɓata rai dan ya san halin inna da faɗa. Ai ko faɗan ta rufe shi da shi akan me yasa bai zo gida ba. Shi ma ba kunya ya daka mata tsawa, ta ce, "Ahmad, ni kake wa tsawa?" Yanke kiran ta yana tsaki, sai kuma ya danna wa Hadiza kira dan ita kaɗai ce za ta ba shi nutsuwa a wannan lokacin. Yana ƙaunar Hadiza, baya haɗa ta da kowa, tana da duk wani abin da yake so. Cikin salon wayayyu ta ce, "Har an gama fushin ne soja na?" Ya ce, "Ki yi haƙuri baby, raina ne a ɓace. Wannan yarinya gabaki ɗaya ta gama dagula min lissafi." Ta ce, "Na sani, balle kai da kake da gangami, na san abin da ya faru zai bata maka rai. Kai da kake da tsafta da aji, ka san Allah wannan halin naka yafi komai burge ni da bani kwanciyar hankali. Ni na san ai ni ce ta gaban goshi a zuciyarka, ni ce ba zancen kishi, ko ka bi mata ban da wannan matsala." Ta ce, "Ina son ka soja na." Yar dariya ta yi. Yar dariya ta ƙara yi tana, "Handsome, kana da kyau ka sani." Shafa kai ya ce, "To ina da irin ki, me zan nema a gun wata?" Washe baki ta ce, "Na sani soja na. Yanzu kawai lokacin auren mu nake jira." Ta ce, "Karka damu, sati 3 fa ya rage a nuri na. Allah ya kai mu." Hira suka sha ta soyayya, yana kuma tabbatar mata irin san da yake mata, kuma ta gamsu. Ita din ta yi wa sauran mata zarra. Bayan kwana 3 sosai Amatu ta samu lafiya, har an sallame ta tana dawowa babu ɓata lokaci. Ummi ta fara gyara irta domin yau auren saura kwana 18 da yake ta samu lafiya sosai. Ummi sai ta hana ta fita. A ɓangaren mama kuwa hankalin su ya tashi domin da dukkan alamu za a yi auren nan, musamman da har gidan momi suka je. Amma Amatu ta ƙi jin su, ta ce musu har gidan momi suka je domin su bata mata, amma ta ƙi jin su, ta ma ci musu mutunci. Faiza ta ma fi damuwa, but in ta tuna boka fa ya tabbatar mata ba za a yi auren nan ba, sai ta ji hankalinta ya kwanta. So take Amatu ta zozarta a idon duniya. Ta yamma za a yi ta riga ta aure? Haka dai aka ci gaba da shiri. A ɓangaren Hadiza ma shiri ake ba kama hannun yaro, musamman da ta kasance wayi ya ce ga program Birjik, sai yawo ake a gari da kawaya, dole za a yi bikin da ba taɓa yi ba. Su Rabia ba kwanciya hankali, kullum zariya ake a gidan su Amatu, musamman da abokan da ta Umar suka sakar musu wadataccen kuɗi. Komai na tafiya inda ake so. Har Allah ya ara mana kwana, yau ana biki saura kwana 3. Zaune take a tsakar gida ana zana mata lalle. Ya koyi mugun kyau ja da baki domin gobe ne walima. Dan ita kaɗai za a yi, ta hana a yi wata bida duk da darta na so, amma haka ya haƙura. Kawo laifin da ta girgiza Kawo laifin da ya girgiza makusantanta da aka yi sa Faiza su ma don kayan ne aka yi na alfarma wanda ya kankaro mata mutunci. Washe gari an yi walima, malama ta yi nasiya mai ratsa jiki da ya sa Amatu jin ita ma yanzu akwai haƙoƙin da ya rataya a wuyanta. Kuma sai ta ji ya kamata kan su fara sabuwar rayuwa ta furtawa da takalmar so abin da ya daɗe yana son ji a rayuwarsa. Ta san ba za ta so wani kamar Ahmad ba, amma Darta ya cancanci ta so shi. So take ta tafi da zuciya ɗaya babu kokonto, duk da abu ne mai matuƙar wuya ta mance da Ahmad ɗinta. An tashi a walima, ta ciki tana shiga ta tafi ta kwanta, ta samu kanta da sakin murmushi dan bata taba zaton a inda take Allah zai bata miji irin Darta ba. Bangaren Darta ko jiye kamar ranaku ba sa gudu, jiye kamar ya jawo jibin tun ranar da ya ganta a yanayin da take yake burin ta kasance matarsa. Waya sai ya jawo idan na mata kira. Cike da mamaki buɗe bakinta ta ce, "Hi honey." Cike da farin ciki ya lumshe ido ya ce, "Dan Allah sake faɗa abin da kika faɗa." Ta ƙara maimaitawa. Ya ce, "Da gaske kike?" Ta ce, "Ka cancanci dukkan soyayya ta daga gare ni wofi." Ya ce, "Ko yau na bar duniya kin bani farin ciki. Na ji farin ciki da wannan kalmar da ke gaya min, na san yanzu ba ni da haufi, kina so na."
Cikin sanyin jiki da turancinta mai kyau da baka san tana ji ba, saboda da abin da yake faɗa mata da turanci yake mata, ita ma ta mayar mishi. Sai da suka shafe tsawon lokaci suna musanyar hira ta soyayya. Haka suka gama suka yi sai da safe. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.